Sunana Abdulsalam Saleh, wanda aka sani da Makai.
Ranka ya daɗe, takaitaccen bayani akan kasuwa.
To, kasuwa, takaitaccen bayani akan kasuwa dangane da yanayin yadda ake harkokin kasuwanci a 'Yan Lemo ya danganta da yanayin hada kasuwanci. Akwai baƙi wanda suke zuwa su zo su sayi kaya su fita da shi, da kuma wanda kuma suke zuwa su siyo kuma su kawo. To, kinga kasuwanci ya danganta, wani shi ana ne zai siya ya fita da shi cikin gari, wani ma za a iya zuwa a siya daga nan a iya kai shi kamar Katsina, a kai shi Nijar, Bauchi da dai sauransu. Tunda wani kayan ana samun sa a arewa, wani kuma daga kudu ake kawo shi. Kuma inda mu ma muke kai musu wani daga nan arewa zuwa kudu. Tunda kasuwa ce wadda take mai faɗi, kuma kasuwa ce wadda take gaba ɗaya duk Afirka ba kasuwa kamar wannan kasuwa ta mu ta 'Yan Lemo.
A cikin wannan kasuwa, wani irin hada-hada ake yi, nau'in kayayyakin da ake kawo?
Eh, aƙalla nau'in kayayyaki da ake yi a kasuwan nan hada-hada, aƙalla abubuwan da ake yi sun kai wajen guda 10 ko fiye da 10. Misali, kamar mu nan 'yan kankana, kin ga ai kankana kuka zo wajen 'yan kankana, to akwai 'yan gwanda, akwai 'yan abarba, akwai 'yan kwakwa, akwai 'yan lemo, akwai 'yan mangwaro. In lokacin agwaluma yayi, akwai 'yan agwaluma, akwai 'yan tanjarin, sannan akwai 'yan kayan miya daga gefe. Duk da dai 'yan kaba su 'yan kaba nan ne babban branch ɗinsu na Kano, amma akwai gunda za ki ga akwai 'yan provision ma, akwai layin 'yan provision ko kuma 'yan kayan miya, ko da dai ba su da yawa. To gaskiya ana hada-hada dai, alhamdulillah, daidai misali.
To, za mu zo mu ji ya bayanin kankana yake, wani irin nau'in kankana kanta ta kasu kashi nawa, sannan daga ina ake shigowa da ita?
Kankana kala kala ce. Kankana kamar yadda muka faɗa ya danganta, kala kala ce. Yanzu kamar nan da nan misali gabana, kun ga wannan misali 'yar Jigawa ce, wannan kuma 'yar Kaduna ce misali, wannan kankanar Zaria ce, hayin daji misali, da kuma kankana 'yan Niger ana kawowa da nan gidan, ana kawowa daga Kebbi, ana kawowa daga Maiduguri, ana kawowa daga Yobe, ana kawowa daga Katsina. Kankana gaskiya ana kawo ta daga kusan ko ina daga arewacin Najeriya wannan kasuwa ta.
Ko ina da kalar tasu.
Kowace da kalar tasu. Gashi na kin ga wannan ai koriya ce, wannan fara ce.
Eh, wannan.
To wata ma in an kawo miki za ki ga wata makalarta da ita ma. To haka za ki ga. Amma sai mu da muke ciki ne za mu gane in mun ga wannan yan waje kaza ce, in an ga wannan yan waje kaza ce, sai mu da muke kasuwanci namu za mu fahimta.
Duba da za ka ga kowane irin yanayin abu na kasuwa yana da ƙalubale, wani irin ƙalubale ake fuskanta a wannan kasuwanci?
Ƙalubale, ai ba abin da ba shi da ƙalubale. Ƙalubale a kasuwa ya wuce bashi? Ƙalubale yawanci kasuwa, kin ga sabga ita ta ɗanyen kaya, yawanci bashi iya daga cikin ƙalubale. Sannan kuma in lokacin kankana yadda muna ta yi, yanayin mutuwar ta da take yi, kin ga shi ma wannan ƙalubale ne. Inda za ka zo ka dinga fitar da matattu a ciki, kin ga duk ƙalubale ne. Da kuma abin da aka ce bashi ne aka ba da shi, yawanci akwai kuɗi hannu, akwai bashi. To wannan bashin kusan da shi ne ƙalubale na kasuwa.
Wane irin ci gaba aka samu kai a kai a cikin wannan
A ci gaba ni alhamdulillah, alhamdulillah, ni alhamdulillah mun fara tun daga dai irin dai a ce kai ma za ka fara tun daga kana sai da bage kamar can ba kenan, ka fara daga ita haka zo kana sai da ƙanana, har Allah ya kawo kana sai da manya. Gashi nan dai ci gaba dai alhamdulillah. Komai abin da ake nema dan adam na rufin asiri mun samu a ciki, alhamdulillah.
Wane ci gaba ƙungiya take ba wa al'ummar jihar Kano da kuma?
Ai ci gaban da ƙungiya take bayarwa a nan kasuwar, musamman unguwannin da suke kusa da kasuwanninmu. Kin ga misali akwai unguwanni a nan kusa kusa. Misali farko akwai Mai Kalwa. Mai Kalwa ta fi kusanci da kasuwan nan fiye da kowace unguwa. Akwai Na'ibawa tsallake misali, akwai nan Mahauta, akwai Gayawa, akwai Hammawa, akwai Wailari, akwai nan ake tsallaka gurin gawa, Dan Maliki, Sheka. Gaskiya duk wasu matasan yankin nan da aka lissafa, akwai Darmanawa, duk kusan za ki ga akwai matasan da dama kasuwan nan ita ta riƙe su, suka yi secondary, suka yi NCE, wayansu suka yi digiri, kuma duk dai da wannan kasuwar. Yanzu kamar mu ma misali, example, a karan kanmu, kasuwan nan mu ma da ita muka zo muka yi karatu, muka yi komai, muka dai zama da abin da Allah zai sa mu zama. Ta taimaka mu sosai, musamman dai kamar yadda na gaya muku maƙotan unguwannin gefen, saboda tana hana yara wajen faɗan daba, shaye-shaye da dai sauransu. Tunda in dai mutum yana kusa da wannan unguwannin da na lissafa, kika ga bai zo ya nemi abinci ba, To sai da inda ma gaskiya shi ya ga dama.
Wane kira kuke da shi wa gwamnatin jihar Kano?
To, kira da zamu yi da gwamnatin jihar Kano, dama ta mu ce, dama gwamnatin jihar Kano ta mu ce. Abin da muke kira da ita shine a taimaka idan tallafi da ake ba wa mutane, mu ma a dinga zuwa kasuwanninmu ana ɗan ɗiban mutane, musamman tallafin da ake yi duk wata ake ba da 50,000 50,000. Sai dai mu ji labari an ba wannan, an ba wannan, amma mu a kasuwar mu ta 'Yan Lemo ba taɓa zuwa an ɗauka an ce gashi ana tallafa mutane ba. Mu ma aka zo kasuwar mu aka ɗauka aka bayar, za mu ji daɗi. Sannan kuma wajen ɗiban bola, akwai bololi guda biyu a kasuwar 'Yan Lemo. Akwai ɗaya a bakin titi, akwai ɗaya kuma a nan 'Yan Kankana. To muna so gwamnatin Kano ta taimaka a dinga zuwa akai akai ana ɗiban wannan bola tamu. Shine roƙon da zamu yi da gwamnatin jihar Kano.
Wane kira kake da shi wa abokan kasuwanci?
Abokan kasuwanci, muna zaune da kowa lafiya. Abokan kasuwanci dukkan mu kusan abokan juna ne, an tashi tare. Wasu iyayenmu ne a wani gun, wasu kuma iyayenmu ne a wani gun. Duk dai ana zaune lafiya lafiya, muna zaman lafiya da kowa, alhamdulillah, ba mu da matsala da kowa.
A ƙarshe, ko akwai abu da za ka faɗa wannan
To, a ƙarshe sai dai muku fatan alheri wannan gidan TV naku, Allah ya kawo muku ɗaukaka da ci gaba.
Kuke kasuwanci naku ne ko kuma haya kuke?
A wajen da muke kasuwanci na gwamnati ne.
Naku ne kenan, ba haya ba?
Eh.